جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقي. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu kuma suna nan kurama bebaye cikin duhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya ɓatar da shi zai ɓatar da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shiriyansa zai sanya shi akan hanya madaidaiciya. Mun yi ta magana, surar tana ta mana bayani akan ayoyin Allah da kuma me ake nufi da ƙaryata ayoyin Allah. Gwargwado mun yi bayani a baya. Ƙaryata ayoyin Allah shine rashin yadda da ayoyin Allah wanda ake gani almanzura da ayoyin Allah wanda ake karantawa almastura. Ƙaryata ayoyin Allah almanzura shine shagala da zahirinsu da fitinuwa da zahirinsu da rashin kallon ma'abucinsu. A shi yasa kullum Allah yake jingina ayoyin zuwa gare shi, zuwa kansa. Wato abin da ake so kullum, kada wannan ayar ta zama maka hijabi daga kallon mahaliccin ayar, daga kallon ma'abucin ayar. Kada sura ta ɗauke hankalinka daga kallon musawwir. Idan bawa ya zama haka, to ya sanya kafa a layin ƙaryatawa daga ayoyin Allah, dan ya kasa jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ayansa. To irin waɗannan suna nan a kurumce, dan da kunnunsu yana ji, to da ba za su butulce wa ayar Allah ba. Da sun ci ayar Allah za su gane wannan ayar Allah ne. Wa bukmun, suna nan bebaye a fi zulumat, sannan suna cikin duhu, watan kamar dai a ce umyun kuma, dan fi zulumat da umyun ma'anan su ɗaya, watan suna cikin duhu kamar kuma suna nan dai makafi daga ganin ayoyin Allah da riskan abin da ayoyin Allah nan suka kunsa na darussa. Man yasha Allahu yudlilhu, wanda Allah subhanahu wataala ya so sai ya batar da shi. Nan wajen tana cikin ayoyin da suka fi baiwa Mu'tazila ƙadariya wahala, masu cewa bawa shi yake yin aikin kansa, ba Allah subhanahu wataala yake kaddarawa ba.
Sun wahala da wannan aya. Kamar yadda muka sani, aƙida ta gaskiya tana nan a tsakanin jabar da ƙadar. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai iko. Ina yawan mana bayani bambancin mashi'ar Allah ko shiryarwar Allah ta ma'una da shiryarwar Allah ta dilala. Shiryarwar Allah ta dilala, walillahi matsalul ala, ina yawan bada wannan misali, kwatankwacin shi exactly za ka iya cewa kwatankwacin GPS map ɗin nan, ko idan ka same shi sai ya ɗauke ka, kana bin shi yana shiga da kai duk inda za ka shiga. To amma wannan misalin kila ya wuce, ya ɗan wuce ya ma mutum hal. To kwatankwacin shiryarwar dilala, kwatankwacin signboard. In ka zo unguwa a nuna maka ga hanyar da za ka bi ka je street kaza, ga hanyar da za ka bi har ka je kuma ƙofar gidan ka ga lamban gidan ka shiga gidan da kake nema. To kaga wannan shiryarwa ne, wannan signboard sun shiryar da kai, amma shiryarwa ne ta nuna maka hanya. To akwai kuma shiryarwa ta ma'una, shine in ka shigo anguwan kana neman waje sai ka ga wani sai ce a zo in kai ka, ko biyo na a baya ku je. To kaga wannan shiryarwa ce ta ma'una, ya riƙe hannunka ya kai ka inda za ka ɗin, ba ka buƙatar tsayawa bincike. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa dukkan halitta shiryarwa ta dilala, ya kawo shari'a ya aje maka, sannan ya baka hankali na bambance daidai da kuskure. Shi yasa in babu hankalin ma, kamar yadda muke ta faɗa, babu tashri'i, babu taklifi. Ya baka hankali da zaka gane menene daidai, menene ba daidai ba, ya nuna maka daidan. Shi yasa kuma wanda sako bai isan masa ba, ko saƙon ya isan masa ba daidai ba, shi ma har yanzu ba mukallafi ba ne, sai saƙon ya iso gare ka kuma an baka hankalin da zaka iya aunawa ka gane. To in aka yi maka wannan, an baka shiryan dilala. Idan ka bi, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka da shari'a ta ma'una, sai ya taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
لنهدينهم سبلا
Wanda suke jihadi, suka dage, suka yi ƙoƙari da kokarinsu, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su shiryarwa ta ma'una bayan ƙoƙarin da suka yi. Amma idan mutum ya tsaya a bijirewa, shine ganin wallazina tadaw ko zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wallazina tadaw zadahum hudan, wanda suka bi hanyar shari'a sai Allah ya ƙara musu shari'a. Sun bi hanyar shari'a, saboda sun ɗauki shari'a ta dilala, sai Allah ya ƙara shari'a akan shari'ansu da shari'a ta ma'una, sai ya taimake su akan bin hanya. Amma wanda ya bijire kuma, to shi kenan, za ga su da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana ma yudullu bihi illa al-fasiqin, ko wa ma yudullu bihi illa al-fasiqin, wa yudullu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha, wa yudullu Allahu adh-dhalimina.
إلا الفاسق. ويفعل الله ما يشاء.
Kaga da suka zama azzalumai, sai Allah ya ƙara musu bata akan bata, saboda sun zama azzalumai, sun ki bin shari'a ta fitrar da Allah subhanahu wataala ya kawo musu. To shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ƙara bata akan batan su. Allah Ubangiji ya kare mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana batar da wanda ya so. A nan ana nufin wanda ya bijirewa fitra ɗin da Allah subhanahu wataala ya halicce shi a kai, to Allah subhanahu wataala zai ƙara tafiyar da shi cikin wannan batan da ya zaɓa wa kansa. Yana shiryar da kuma wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya, wanda kuma ya bi saƙon fitra, ya tsaya akan abin da Allah subhanahu wataala ya yi masa umarni da shi, to Allah subhanahu wataala zai datar da shi akan abin da hanyar da ta kamata ma.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wataala ya ce, ka ce, kuna ganin Idan azaban Allah ya zo maku, ko kuma sa'a lokaci na tashin kiyama ya zo maku, a ghairar Allahi tad'un, kuna da wani Allah da za ku kira ne, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cikin kiran da kuke yi yanzu na wani Allah subhanahu wa ta'ala. A qul ara'aytakum, wato siyaki ne da malamai sun ta maganganu a kan shi, amma dai ainihin abin da yake nufi kawai kuna gani. Wasu za su ce a kamar a ce kana ganin ku, to amma abin da yasa ba zai zama kamar kana ganin ku ba, saboda ai inda ba a taɓa ganin ara aitu mukum ba ko ara aitu makum ba, inda abin da ake nufi kenan, to da in ku biyu ne masu ganin za a ce ara aitu makum, in ku da yawa ne za a ce ara aitu mukum. To tunda aka ce ara aitakum, haka siyakin take zuwa a kowane tsari ta zo, to yana nufin dai kawai kuna gani din, ba da bambanci da ara aitum, illa kawai uslubi ne na ta'abiri na Larabawa wanda yake ba akan kiyasi ba. Idan ba a cikin Alkur'ani ba ne sai a ce wannan kum din za'ida ce. To amma ka san da yawa daga malamai ba su a ce akwai za'id a cikin Alkur'ani saboda ladabi ga maganan Allah subhanahu wa ta'ala. In atakum azabullah, dan azaban Allah subhanahu wa ta'ala ya zo muku, aw atatkum sa'a, ko ko tashin kiyama ta zo muku. A nan kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, idan ka ga bawa yana kiran wani Allah, yana roƙon wani Allah, yana neman taimakon wani Allah, to yana cikin natsuwan sani, yana cikin yanayi ne na kwanciyar hankali. Amma idan aka firgice, mutum ya san lamal ja'a wa laman ja min Allah illa ila Allah, to a nan za ka ji mutum ya koma zuwa ga fitra, ya koma zuwa ga gaskiya. Shi da kanshi zai koma kiran Allah a wannan lokacin, saboda ya san cewa babu mai taimako, babu mai tsirarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna mana a Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda a kira wani dan neman taimakonsa ba idan ba shi ba. A ghairar Allah tad'un, shi wani Allah subhanahu wa ta'ala za ku kira, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne cikin da'awan da kuke yi na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da kishi. Bal iyyahu
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal iyyahu tad'un fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah ya ce a'a, bari, ba wanda za ku kira sai Allah, sai ya yaye maku abin da kuke kiran shi don shi ɗin in ya so, sai ku yi watsi ku kuma da waɗanda kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadu billahi da shi a cikin bauta. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yadda bawa, kamar yadda na ce, yake komawa zuwa ga fitransa, yake komawa zuwa ga haƙiƙa lokacin da ya ga wato azaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare mu, lokacin da ya san babu makawa, babu a wani abin da zai iya taimakonsa kuma, to sai kaga ya koma zuwa ga fitra, ya koma zuwa ga wannan, ko da bai san Allah ba, domin anan ana magana da kafirai ne. To ga kuma kafirai a ka'ida a kaddarawa shine ba san Allah ba. To amma za ka ga in suka samu kansu a wannan yanayin, suna koma jin cewa akwai wata kuwa, akwai wani ƙarfi, akwai wani iko wanda ya wuce dukkan dabara, wanda ya wuce dukkan iyawa, wanda ya wuce duk ƙoƙarin mutum da tsari na hankali. To suna neman taimakon wannan ikon wanda ya fita daga cikin dabara da iyawan bawa. Malamai suka ce nan wajen yana mana nuni da cewa Allah subhanahu wataala yana amsa addu'an har wanda ba musulmi ba. Ko? Tunda gashi ana maganan wanda ba musulmi bane, amma ga yanan an ce bal iyahu tad'una fayakshif ma tad'una ilaihi in sha'a. Allah subhanahu wataala zai iya amsa addu'an wanda ba musulmi ba. Ina yawan faɗa wa mutane, Domin wannan nuktar tana da haɗari ƙwarai da gaske. Da yawan mutane suna ɗauka amsa addu'a yana da alaƙa da yardan Allah. Watan samun abin da ake so, biyan buƙata, yana da alaƙa da yardan Allah. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Fasiki, fajiri zai iya nema ya sami abin da yake nema. Waliyi salihi zai iya nema bai samu abin da yake nema.
Allahu akbar.
Da yawa yanzu mutane suna zuwa wajen masu wani addini da yawa, da wahala a sati ɗaya wani bai kira ni gashi ba shi da lafiya, kuma an ce sai ya je wajen wani wanda ba addininsu ɗaya ba, zai mashi miracle ya warke, kuma ya ga wani ya je kuma ya warke, ko wani ya je ya sami abin da yake nema ɗin. Samun abin da ake nema ba ya da alaƙa da cewa wannan hanyar da aka bi abin da Allah ya yarda da shi. Abubuwa biyu ne daban-daban. Zai yiwu Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutum abin da yake so a babin istidraji, a babin kaidin Allah mai girma. Sanastadrijuhum min haythu wa umli lahum La ilaha illallah, inna kaydi matin.
la ya'lamun inna kaydi matin. Inna lillahi.
Wannan ayoyin suna da ban tsoro, suna da ban tsoro. Saboda haka a ‘yan uwa mu gane wannan ka'idar amsa addu'a, bal iyahu tad'u. Waɗanda ba musulmi ba ga nan ma Allah ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala suke kira in suka shiga tsanani suka rasa yadda za su yi. Kuma malamai suka ce wannan yana nufin cewa Allah zai iya amsa musu, don ga yanan fa yakshifu ma tad'una ilayhi insha, sai yaye muku abin da kuke kiran shi zuwa gare shi ne in ya so, in ya so. Kalmar in ya so a nan wasu sun ga kaman wato yayi zahirin shi yayi karo da faɗin Allah ud'uni astajib lakum. A wani waje Allah ya ce ku roƙa in amsa muku, nan kuma ya ce in ya so sai ya amsa. To amma abin da suke buƙatar su tuna, ai da can ɗin ud'uni astajib lakum, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba. Okay, to ud'uni astajib lakum da wannan ɗin dukansu mu'allakai ne da mashi'an Allah subhanahu wataala, suna ɗamfare ne da mashi'an Allah ɗin. Saboda haka ko da can ba ce in sha'a ba, har yanzu in sha'an ne, dan in bai so ba har wancan ɗin ba zai amsa ba subhanahu wataala. Duk da yake addu'an mu'mini ana mata fatan amsawan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma jinkirtawa da abin da yake mafi alkhairi, ko kuma ɗauke masa wata jarabawa. Da haka ba duk abin da kake ɗaga hannu kana roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka alkawarin amsawa. Ud'uni astajib lakum. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Nan wajen akwai magana mai yawa. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ba an da'awati ba. Malamai da yawa suka ce wannan yana nufin kira sashin ibada ne, shi yasa ba zai yi ka kira wani Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da ba mai yin sa in ba Allah ba, domin kira sashin ibada ne. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, an ibadati. Kamar dai Allah yana nuna mana cewa wannan kiran nashi ibada ne gare shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala idan ka ɗaga hannu ka roƙe shi, shi masanin abin da yake alkhairi ne gare ka. Masanin zai kana ta roƙon Allah mota, ita kuma Allah ya ƙaddara wa wannan motar mai ita ran da zai shiga na farko zai accident da ita ta ƙone da shi da ita, sai Allah ya ƙi baka motar sai baka babur misali, saboda ya kore maka wata ƙaddara, ya kore maka wata ƙaddara wacce Kusan mafi yawan mutane wanda suka shekaru da yawa sun san lokacin da suke ta roƙon Allah wani abu su da wasu. Allah ya ba waɗancan ɗin, suka riƙa ganin kamar waɗancan sun gama sa'a a rayuwa. Bayan shekara 10, 15, 20, sai gashi da Allah ya kai su wajen da waɗancan ɗin sai su nemi alfarma za su iso wajensu, suna son su gansu. Saboda mene? Saboda Allah ya san abin da ya aje maka. Da a wancan lokacin kai kana ganin kawai Allah ya baka wannan ya sallame ka, ko kai an sallame ka ya ishe ka. To amma ashe da abin da Allah ya aje maka. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, min rububiyya, kyaututtukan rububiyya, akwai wata irin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, wanda idan ba wanda Allah ya buɗe basiransa ba, ba wanda yake iya riskan yaya tsarin kyautar Allah cikin rububiyya take. Mafi yawan mutane sun fi sha'awan mafi karantar ni'imomin, sun fi ɗaukan hankali mafi karanta, mafi girman kuma su muka fi mantawa da su. Allah subhanahu wataala ya yi ma wani ɗakin bukka a ƙarƙashin itace, ila ma ba itacen, ya yi wa wani gida da fanka, ya yi wa wani villa da duk abin da ake nema na jin daɗin duniya. Amma ainihin hutawa in sun shiga, ainihin hutawa da jin daɗin wajen da suke cikin, to babu fifiko. Ina fatan mun fahimta, babu fifiko. Fifikon yana samuwa ta wani abu ne daban, ba wannan zahirin abin da aka bayar ɗin ba. Allah ya ba wani abu, zai yiwu wancan wanda yake ƙarƙashin itace ya fi jin daɗi, ya fi natsuwa, ya fi samun bacci mai kyau, ya fi aminci akan wannan wanda yake cikin vila ɗin. Saboda ainihin abin da ake wannan danshi ɗin, to Allah subhanahu wataala bai fifita bayi a ciki. Za ka ci abinci ƙila cikin kala-kala nau'i 40, 50, wani zai je ya sami zogala ya biya ake cewa ya kwaɗo da kuli-kuli. Idan ya fi ka jin yunwa, ya fi ka jin daɗi. Ko in lokacin da zai ci, ya ci yana jin yunwa, kai kuma ba ka da shahiya, ba ka da sha'awa, sai Allah ya fi sa mashi jin daɗi a cikin wanda ya ci akan kai wanda ka ci. Gashi dai duk ka ci ka gama abubuwan, to amma daɗin Allah ya rasar maka. Ko to bayi ba su gane wannan. Wannan fa jika kafin a kai zuwa ga ni'imomi koyayyu irin su numfashi, irin su lafiya da sauransu, wanda bawa bai cika mai da hankali a kansu ya godiya a kansu ba, kafin a kai zuwa ga mafi girman ni'ima, imani, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nutsuwa, sakina.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Ko saboda haka yan uwa, mu zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala a cikin kowane yanayi. Kuma idan muka roƙi Allah subhanahu wataala ba mu ga abin da Allah subhanahu wataala muka roƙe shi nan ba, to mu kaddara cewa Allah ya musaya mana da wanda ya fi wannan ne, ko Allah ya kore mana. Akwai sananniyar kisa ko na wani mutum wanda ya zo airport zai shiga jirgi, sananniyar kisa ce kuma waƙi'iyya. Ya zo zai shiga jirgi, rashin sa'a ya missing flight, wani dalili, na manta dalilin. Ya koma hotel yana baƙin ciki, ran shi a ɓace cewa irin ya rasa flight ɗinsa, ya zai yi kaza kaza. Yana shiga hotel room ɗinsa ya kunna TV, farkon abin da labarin da zai gani shine jirgin da ya yi missing ya faɗo, duk da ciki sun mutu. Farkon labarin da zai gani, jirgin da ya je zai shiga ya yi missing, ya tashi, daga tashinsa ya faɗi, duk na ciki sun rasu.
لا إله إلا الله. إنا لله.
Allah subhanahu wataala ya tsirar da shi da wata hikima koyayya, shi kuma yana can yana tunanin appointment da ya rasa. To haka Allah subhanahu wataala shi yasa ake son bawa ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala a dukkan yanayi. Allah shine mafi sani. Sau nawa zaka ga mutane biyu sun tashi suna ta wahala, Ɗaya Allah ya ba shi ɗaukaka a duniya, ya zama babban mutum, ya riƙe babban muƙami. Ɗaya kuma yana nan yana anakan lawa a islamiyya. Kai kana ganin wannan wanda ya zama babban mutum ya fi ɗaukaka, sai Allah ya albarkaci zuri'an anakan lawa, ya sanya albarka cikinsu, albarkan mamaki, ya sanya sakina da natsuwa.
أكرمك الله.
Duk ba mu ganin wannan, ba mu ganin su, duka arziki ne, nau'o'in arziki ne da suka cancanci a gode wa Allah a kansu. Kuma Allah mai in ya so sai ya baka abin da kake zaton ni'imar na ciki, kuma ya ƙwace maka jin daɗin wannan ni'ima. Allah mun gode akan ni'imominsa wanda muka sani da waɗanda ba muka sani ba. Fa yakshif ma tad'una ilayhi in sha'a, in ya so watan sauna ma tushrikun, a wannan lokacin sai ku yi watsi. Wato mantuwa a nan wajen ana nufin ku ɗauke kai daga su ne, ku yi watsi da waɗanda kuka kasance kuna haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da su a cikin bauta. Na'am, walaqad
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Lallai mun aika manzanni zuwa ga al'ummu kafin kai. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, sai muka kama su mutanen da ba su yi imani ba, muka ɗaura masu tsananin kunci na talauci da rashi, wad darra da tsananin wahala na ciwo, la'allahum yatadarra'un, ko sa kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyin da yake jan bayi zuwa gare shi. Mafi yawan mutane ni'ima na duniya nisantar da su yake yi daga Allah. Mafi yawa za ka iya cewa a 3 bisa 4 mutane ni'imar duniya nisantar da su daga Allah take yi. A ɗan adam ya fi komawa zuwa ga Allah a lokacin jarabawa. Wata aka ce la'allahu a cikin Ƙur'ani don su ne, saboda Allah subhanahu wataala in ba a ƙaulin Mu'tazila ba, Allah subhanahu wataala ba abin da za a ce ko a yi kaza ga Allah, duk abin da ya yi to don a yi wannan abin. A jarabawa ya fi zama dalilin komawansu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa da yawa in kaga Allah subhanahu wataala ya jarabce su da rashi ko da ciwo ko da talauci, akwai hikimar Allah cikin wannan jarabawa. In ba domin jarabawan ba, ƙila da ba su koma zuwa ga Allah ba. Ibn Ata'illahi Sakandari yana faɗi cikin hikam ɗinsa ko, mallam tasuquhu ila Allah mulatafatul ihsani qayyida ilayhi bi salasil imtihan. Mutumin da kyawawan ihsani da kyautatawa da lallashi ta hanyar kyautatawa bai sa ya zama dalilin da za a ja shi zuwa ga Allah ba, idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya ja shi zuwa gare shi din, sai ya ja shi zuwa ga Allah ta hanyar jarabawa. Sai ya zama jarabawa bayan jarabawa shine dalilin komawansa zuwa ga Allah. Kuma mafi nasarar mutane a rayuwa shine mutanen da ni'ima take yanke masu ta dawo, take yanke masu ta dawo, ba su dawwama cikin ta balle su sami nazuwa, su sami watan gurur da ɗaukewan hankali na jin cewan kaman dai su suka yi wa kansu abin da suka yi. Shi yasa da yawa daga mutane za ka samu idan suka sami dama sai suka rasa daman, to in daman ta dawo A dawowa na biyu sun fi kyautata aiki, saboda lokacin da suka rasa daman sun natsu, sun gane abubuwa da yawa, sun gane inda suka yi kuskure ya kamata su gyara. Mafi yawa, ba dole ko da yaushe ba, amma mafi yawa haka ne. Sun gane wuraren da ya kamata a ce da sun gyara, sun gane su wane ne mutanen da ya kamata a ce da sun yi isti'ana da su, da sun nemi taimakon su. Wannan kuma yana cikin fitinan da yake samun da yawa daga wanda suke riƙe da makaman duniya. Lil asaf, ba su samun daman wannan nadaman sai bayan daman ta kucce daga hannunsu gaba ɗaya, ya zama babu ranar dawowa, sai an yi ritaya, sai kuma a waigo sai a ga ashe an rayu cikin mafarki. To yana daga cikin ni'iman Allah subhanahu wataala ya riƙa yi wa bawa jarabawa domin ya zama dalilin la'allahum yatadarra'u. Saboda haka Allah subhanahu wataala waɗannan mutanen ba irin jarrabawan da ba yi musu ba, amma duka jarabawan jarabawa ne don ya zama dalilin dawowansu zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba dan ana kin su ba. Da haka in kaga mutum cikin jarabawa ko cikin rashi, rashi ba alaman fushin Allah subhanahu wataala ba ne, kamar yadda samu ba alaman soyayyan Allah subhanahu wataala ba ne. Falaula iz ja'ahum.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wataala ya ce kai cansu da a ce lokacin da wannan jarabawa na kunci da muka jarrabe su da shi ya same su, sun koma zuwa ga Allah, da wannan ya zama dalilin tsiransu. Walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu sun riga sun ƙeƙashe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya riga ya zayyana musu abin da suka kasance suna aikatawa. In ka lura can a baya an ce kul ara'aytakum in atakum qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu a ghayra allahi tad'una in kuntum sadiqin.
عذاب.
Nan kuma an ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarru. In ka natsu zaka ga maganganu ne biyu daban-daban. Su waɗancan da jarabawan Allah ya zo masu, ai sun koma bal iyahu tad'un, sun koma roƙon Allah. Nan kuma ga waɗannan an ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarru. To malamai suka ce mawqifin guda biyu ne, domin imani da Allah kala biyu ne. Akwai imani da Allah wanda yake amfani, akwai imani da Allah wanda imani ne fitri, yana cikin ɓoyayyen ƙwaƙwalwa. Idan a zahiri bawa bai tabbatar da wannan imanin ba, wannan imanin ba ya da amfani. Shine kamar inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ko imanin da sai da kaga azaban Allah sannan ka koma zuwa ga Allah lokacin da an riga an nade takarda, to irin wannan imanin ba shi da amfani ga mutum. Shine irin wanda Fir'auna ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi karɓan masa. Wannan ana kiran shi tauhid ne na fitra, wato yana cikin jikin mutum ne. Shine na ba da misali, ko da bai imani da Allah ba, idan ya shiga cikin wannan yanayin ko bai san Allah ba, za ka ji yana neman wani ƙarfi wanda ya fi dukkan ƙarfi ƙarfi, wani iko wanda yake saman duk iko ya cece shi. Yana ji a cikin cewa akwai wani iko, sai suna kiran abin miracle wasu su. Ko akwai wani iko da ya fi kowane iko, da ya fi dabara, ya fi tunanin ɗan adam, to zai iya zuwa a daidai wannan lokacin. To wannan shine imani ɗin, amma na fitra ne, yana cikin halitta ne na kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi. Wannan tauhidi ne na fitra, wanda kamar yadda na yi bayanin al'aqlul batin, watan yana can kwance ne a cikin koyayyen hankalin mutum, ba da amfani a cikin babin Wato abin da ake wa mutum hukunci da shi a ayyukansa na takardansa. Abin da Allah subhanahu wataala yake nema shine tun kana rayuwa kafin a ɗauke takarda, mutum ya zama ya koma zuwa ga Allah. To wannan shine imanul ihtida'i, imanin da mutum da kanshi ya shiryu, ya shiryu da kanshi, wanda muka ce wallazina tadau ɗin nan zadahum hudan ko wa atahum taqwahum. Imanin da mutum da kansa ne ya shiryu ya aikata shi, shine imanin da Allah subhanahu wataala yake nema daga bayi, wanda kuma ake wa mutane hukunci da shi. Dan haka Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. Dama lokacin da suka ga wannan wahalar ya sa sun koma zuwa ga Allah, amma abin bakin ci sai ga mutum ga wahalar duniya amma kuma har yanzu bai sa ya koma zuwa ga Allah ba, har yanzu bai koma zuwa ga Allah ba, yana cikin kaskanci da wahala da talauci da kaza, amma kuma har yanzu yana cikin bijirewa Allah subhanahu wataala, wal iyadu billah. To abin da yake faruwa abubuwa biyu ne. Zuciya in ta kekashe akan barna, in ta kekashe akan barna shine abin da da yawa mutane amawa ba su sani ba. In an ce ana ɗaura shedanu a watan azumi, suka ga ko mutum na barna, sai abin ya zama masu mushkil. Ba su gane cewa wannan zuciya ce da ta riga ta kekashe akan barna. Ko da za a nuna mata hanyar shiriya, ko da za a kama hannunta da ƙarfi a kai masallaci, to in ba hankali da an tada sallah sai ya fara bacci har da minshari, ko kuma in ba ya hankali ba a masallacin ma sai ya fara tunanin sata, ya zai ya ɗauke agogon wani ko wayan wani, ko saboda zuciyar ta riga ta ƙeƙashe. Ba mutane suna tashi daga nan su je hajji ko umra don ɓarna ba, don saba wa Allah. To irin wannan kasat qulubuhum, su shedan ma ba ruwan shi da su, ba ruwan shi da su. Shi shedan ai la'aqudanna lahum siratakal mustaqim.
لهم
Shi shedan abin da ya alkawarin zama ai hanyar Allah ne, amma irin waɗancan mutanen ai shedan ya riga ya gama da su, ko da shi ko ba shi. Shi fa abin da yake yi dama ta zini ne kawai, kwaɗaitarwa ne da ƙawata maka abu mara kyau ka gan shi mai kyau. To idan mutum ya riga ya zama ya yi idmanin wannan abu mara kyau ɗin, to ai baya buƙatar shaiɗan don ya aikata saɓon Allah. Ba ruwan shaiɗan, ko da shaiɗan ko ba shi. Saboda haka wannan shine abin da wannan ayan ta raba mana guda biyu. Walakin qasat qulubuhum, zukatansu sun kekashe a gefe ɗaya. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'maluna, kuma shaytan ya ƙawata musu abin da sai kasance suna aikatawa. Saboda haka abubuwa guda biyu ne suka haɗu akan waɗannan, duk yanda za a yi ba za su tafi zuwa ga shari'a ba, sun riga sun zama ɓatattu. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka ake buƙatar ɗan adam ya yawaita istighfari a rayuwarsa, domin amfanin istighfari shine baya barin datti ya zauna. Shi kuma datti sai ya zauna ake samun tsatsa, sai ya zauna ake samun tsatsa. Ko a hadisi yana inna al-abda inna ahadakum idza aznaba dhanban nukitat fi qalbihi naktatun sauda, ko hatta ta'luwa qalbahu wa dhalika ar-ran alladhi dhakara Allah kalla bal ranna ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan ɗayan ku ya saba wa Allah subhanahu wata'ala, sai ai bakin ɗigo a zuciyansa. Ana nufin zuciyar ma'ana, ba zuciyan tsoka ba. In aka yi bakin ɗigo, in ya ƙara yi, ai bakin ɗigo, in ya ƙara yi, ai bakin ɗigo, har wajen ya yi tsatsa, har ya yi tsatsa. Mun san tsatsa ko? Ya zama gaba ɗaya ya zama baki, ko an wanke ba zai fita ba. To in ya riga ya kai wannan matsayin, to ko ya yi aiki ko bai aiki ba, bakin ƙaruwa zai ta yi, tsatsan ƙaruwa zai ta yi, don ya riga cutan tsatsan ya riga ya kama wajen. Saboda haka ya riga ya cakuɗa da ɓarna. Ko shine irin wannan wa inna ahadakum la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban.
كذابا.
Saboda haka Ake son kullum bawa ya yawaita istighfari. Idan kana yawaita istighfari, to dattin ba zai sami wajen zama ba. Shine misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bamu na mutumin da yake wanka. Ara'aytum in kana fi babi ahadikum nahrun yaktahimu fihi kulla yawmin khamsa marratin ayubqi dhalika min daranihi shay'an? Ɗayanku yana da swimming pool a ƙofar gidan shi, kullum zai shiga ya ninka ya wanka a ciki sau 5, shine alolan da yake yi. Kana ganin datti zai zauna a cikin jikinsa? To haka yawan istighfari yake hana datti ya sami wajen zama a jikin bawa. Amma idan ba haka ba, to zuciya za ta kekashe akan barna. In ta kekashe akan barna, ko ya za a ja ta cikin alkhairi ba za ta yi ba. Yadda kuma zuciya take kekashewa cikin barna, haka take kekashewa cikin alkhairi, haka take kekashewa cikin bin Allah. Ita dai ba a cika kiranta kekashewa ba ne, amma sayyidina Abubakar ya kira ta da wannan sunan ko? Ya ce haka za ku nafa qasatil qulubu, fa qasatil qulubu, zuciyar ta riga ta kekashe cikin bin Allah, ko ya za ka yi da ita ba za ta iya shiga cikin saban Allah ba. Allah ya yarda da mu, ya taimake mu. Saboda haka a zukatansu sun kekashe. Allah ya kare mu akan saban Allah da bijirewa Allah da barin hanyar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma shaidan yana nan ya riga ya gama ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Za mu haƙura haka nan insha Allah, mu bar abin da ya rage na lokaci don can. Ya kamata sun fi haka. To, na ɗauka can.